Masu kallo da sauraron mu, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa tare da ku a cikin ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Tare da ni Fatima Hassan, inda za ku saurari labaran duniya daga yanzu. Za mu buɗe labarun namu da shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno, inda ya kai ziyara babban birnin ƙasar Afirka ta Tsakiya Bangi, domin ziyara ta farko da kuma ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen Chadi da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. Shugabannin ƙasashen za su tattauna dangane da buƙatar haɗin kan ɓangaren diplomasiya, haɗin kai a fannin kasuwanci da kuma ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasar Chadi da ƙasar ta Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce mutane sama da 127 ne suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi tun daga watan Maris na shekarar 2025. Ƙungiyar ta kuma ce lamarin ya fi shafin a yankin Tilaberi da ke kan iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso. Sai dai gwamnatin Nijar ba ta mai da martani kan wannan rahoton da Human Rights Watch ɗin ta fitar ba. Daga ƙasar Kamaru kuwa, yanzu haka an jam'iyyar RDPC ko kuma CPDM mai mulki ta bayyana ƙungiyar yaƙin neman zaɓenta a wani mataki na tunkarar zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Oktoba na wannan shekarar da yake zuwa. Ayyukan ƙungiyar ya ƙunshi ɗawainiya da mutane 100% ciki har da fitattun 'yan siyasa, masu fasaha da kuma 'yan wasa. Kwamitin yaƙin neman zaɓen ya rarrabu bisa tsarin yankuna wanda ya ƙunshi dukkanin ƙananan hukumomi 360 na ƙasar. Ƙungiyar ta haɗa da ministoci, manyan jami'an gwamnati, daraktocin kamfanoni masu zaman kansu da kuma gwamnati duk da kuma 'yan majalisa na jam'iyyar. Labarin da ya zo mana yanzu haka daga ƙasar Ivory Coast kuwa shine na kotun tsarin mulkin ƙasar da ta fitar da sunayen manyan 'yan takara guda biyar waɗanda za su fafata a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa, waɗanda suka cancanci tsayawa a takarar zaɓen kenan cikin watan Oktoba. Amma daga cikin 'yan takarar babu Laurent Gbagbo, tsohon shugaban ƙasar, da kuma 'yan takarar jam'iyyar adawa ta PDCI Tidjane Thiam. Daga cikin waɗanda aka amince da su kuwa akwai tsohuwar mai ɗakin Laurent Gbagbo, Simone Gbagbo, sai shugaba mai barin gado Alassane Ouattara da sauransu. Yanzu haka Habasha ta ƙaddamar da katafariyar madatsar ruwa mafi girma a nahiyar da za ta samar mata da lantarki ga mai ƙarfin megawatt 5,150, wadda ta faro aikin ginin ta tun a shekarar 2011, aikin da ya haddasa gagarumin rikici tsakanin ƙasar da makwabciyarta Masar. Habashan, ƙasa ta biyu mafi girma a nahiyar Afirka da mutane fiye da miliyan 120, ta kashe kuɗin da ya kai dala biliyan 5 wajen ginin wannan madatsar ruwan saman kogin Nilu a sahun madatsun ruwa masu samar da lantarki guda 20 a duniya mafiya girma. Hukumar da ke kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa a Najeriya ta sanya dokar hana zirga-zirgar kwale-kwale waɗanda ba su da lasisi da kuma lodi a wuraren da ba su da izinin yin hakan, a wani mataki na daƙile yawan haɗuran jiragen ruwa tare da kare rayukan al'umman faɗin ƙasar. Babban daraktan hukumar ta NIWA, Bola Oyebamiji, ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a jiya. Ƙungiyar ƙwadago ta direbobin tirelolin dakon mai a Najeriya, NUPEC, ta yi shelar dakatar da yajin aikinta bayan ta kulla yarjejeniyar shugabannin matatar man Dangote kan amincewa da 'yancin ma'aikata na shiga ƙungiyoyin ƙwadago. An cimma yarjejeniyar a wata tattaunawar sirri da hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasa DSS ta jagoranta, kuma ministan kuɗi da wakilan ƙungiyar ƙwadagon Najeriya suka halarta. Hare-haren jiragen sama marasa matuƙa da dakarun Rapid Support Forces suka kai a jihar Khartoum ta Sudan, wadda ya haddasa babbar katsewar wutar lantarki, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na cikin gida suka ruwaito. Jaridar Sudan Tribune ta ambato shaidu tana cewa jiragen sama marasa matuƙa sun kai hari a yankin soji na Wadi Sedna da kuma tashar wutar lantarki ta Almarkiyat da ke birnin Omdurman. Ƙasashen duniya yanzu haka dai sun fara mayar da martani kan harin da Isra'ila ta kai a Qatar. Harin da Isra'ila ta kai wa jagororin Hamas a babban birnin Qatar a wannan Talatar ya janyo caccaka daga sassan duniya, a yayin da magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana shi a matsayin keta haddin Qatar a matsayinta ta 'yantattar ƙasa. Wannan ne hari na farko da Isra'ila ta kai Qatar, wadda ke a matsayin mai shiga tsakani a tattaunawar cimma tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da kuma Hamas. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yana matuƙar baƙin ciki da ta kowane ɓangare na harin da Isra'ila ta kai kan mambobin Hamas a Qatar. Trump ya bayyana haka ne lokacin da ya yi jawabi a taƙaice ga manema labarai a Washington. To amma tun farko ya bayyana cewa Isra'ila bata sanar da shi harin a kan lokaci ba, ta yadda zai gargaɗi Qatar ɗin har lokaci ya ƙure.
Za mu leƙa can ƙasar Faransa. Labarin da ya zo mana daga ƙasar Faransa kuwa na shugaban ƙasar Emmanuel Macron ne, wanda ya naɗa babban abokinsa Sebastien Lecornu a matsayin sabon firaministan ƙasar, kwana guda bayan kuri'ar rashin amincewa da tsohon firaminista Francois Bayrou. Lecornu mai shekaru 39 na daga cikin mutanen da ake ganin za su samu matsayin. Ya shafe shekaru 3 a matsayin ministan dakarun tsaron ƙasar mai kula da matsayin Faransa a yaƙin da take tafkawa da Ukraine. Labarun wasannin da ya zo mana a yau kuwa shine na Real Madrid, inda take neman ɗan wasan baya na Tottenham Micky van de Ven. Wasan tsakiya na Manchester United Kobbie Mainoo na so ya tashi a watan Janairu, yayin da Arsenal za ta yi tunanin siyar da 'yan wasan ta biyu na gaba. Bangaren Real Madrid kuwa tana sha'awar sayan dan wasan bayan Tottenham Micky de Van mai shekaru 24, amma Spurs za su yi tunanin sayar da ɗan wasan na Netherlands akan fan miliyan 70 kawai. Arsenal za ta duba batun siyar da ɗan wasan gaban Brazil Gabriel Jesus mai shekaru 28, ɗan wasan gaban Belgium Leonardo Trossard. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labarunmu na wannan lokacin, wanda ni Fatima Hassan na gabatar muku. Da haka nake cewa ku tara da ƙarfe 7:30 na yammacin yau, inda za ku samu cikakkun labaran duniya daga nan Bakandamiya Hasken Al'umma. Da wannan nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu, musamman ma akan website ɗinmu na bkmhausa.com, inda za ku dinga kallon mu kai tsaye da kuma duk abin da muka shirya muku. Ni Fatima Hassan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.